Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗalibina babi na 18. Haka Kamal ya jawo ta ɗakin suka kwanta bacci. Sai dai fa ta sha matsa don jikinta har ciwo yake mata. Tun kiran sallan farko da ya tashe su bai bari sun koma bacci ba. Daga ƙarshe sa ta a gaba yana hawaye, su Dad ba sa son sa, ita ma ba ta son shi. Shi kaɗai yake son kansa. Abin ma dariya ya bata da tausayi, rarrashinsa take tana ƙara ƙarfafa masa gwiwa. Haka ta samu ya sake, ba su yi auni ba suka ji ana buga ƙofa. Miƙewa ta yi tana rarraba idanu, gurin ɓuya take nema. Sake buga ƙofan aka yi sannan ya tafi. Ya san dai ya tashi, Dad ya buga mishi ƙofa, ya san dai ya tashi tunda ba shi da nauyin bacci. Kamal ne ya riƙo hannunta ya zaunar da ita, har yanzu tana rarraba ido. Ki nutsu ki daina irin wannan ruɗewar, babu kyau. Za ta iya taɓa miki ƙwaƙwalwa, ki riƙa ƙoƙarin saita kanki kin ji? To, ta ce masa, kumatunta ya latsa, yauwa matata. Bai je masallaci ba yau, a gida ya yi sallah, ita ma sallar ta yi don da kayansa. Sai da ta idar tukun ya ce, kika yi sallah babu wanka? Wankan me zan yi? Au baki ma sani ba, kina nufin duk da haka kin tashi a banza kenan? Cikin fushi ta ce, duk ka wahalar da ni, yanzu haka ma jikina ciwo yake. Gaskiya ke ba jaruma ba ce, don wannan abin kin fara raki ne ma aka yi. Shiru ta yi masa, shi ko sai zance yake ta yi mata na banza. Dabara ta yi masa ta gudu ɗakinta, Allah ya so babu wanda ta haɗu da shi a hanya. Yana gama shiri ɗakin Mom ya shiga. Ya gaishe ta, ƙarasowa ta yi har inda yake tsaye, hannunsa ta kama. Kamal, ka kiyaye dokar Allah, sallah kan lokaci, banda shashanci, muna yabonka, ka daure a haka za ka zama abin alfaharinmu, in ka tsaya wasa ko ka dawo ba zan baka ‘yata ba. Cikin wasa shi ma murmushi ya yi, Mom zan yi dis naki. Ya shagwaɓe fuska, zo mu je gun Dad ɗinka. Nasiha sosai Dad ya yi masa mai kashe jiki. Aiko jikin Kamal ya mutu, Baba ma da Mama sun yi musu nasihar. Jikinsa duk ya mutu, hankalinsa ya tashi, ya ga fa da gaske suke son raba shi da matarsa. Yana shiga ya ga Kaka da Samira a falo, su ma jikinsu duk a mace. Samira ta tashi da gudu ta yi kansa. Tsugunawa ya yi ya ce, Beautyn mu, in na je na dawo za ki aure ni, kin ga lokacin Anty Yusra ta tsufa. Kuka ta sa masa sannan ta ce, kai ma ka tsufa, ni ba zan auri tsoho ba. Ta ƙarasa maganar da dariya ga hawaye a fuska. Iya ma murmushi ta yi ga hawaye a fuskarta. Yusra da sauri ta koma ɗakinta duk da babu wanda ya san ta zo. Gadonta ta faɗa, kuka ta saki mai ban tausayi, kowa na gidan ne yake bata tausayi don Kamal akwai barkwanci ga son ban dariya. Turo ƙofa ta ji ana yi ya sa ta saurin goge hawayen nata don ta san Kamal ne. A kanta ya kwanta don ya san yanzu za ta ture shi wai ya fiye nauyi. Ai ko ture san ta yi, ni fa ban taɓa ganin matar da take cewa mijinta yana da nauyi ba sai ke. Zaune ta miƙe, shi kuma yana kwance ya ɗora kansa a fulo. Kuma janta ya yi ta koma ta kwanta, sannan ya matso da ita ya matse, wai shi ce kai komai sai ka yi min mugunta ne. Ban taɓa jin an yi wa mutum kiss a baki ya kumbura ba sai a kaina. ‘Yar rungumar nan ma kullum sai gashi nan ya yi, kullum sai ka yi. Ya yi dariya sosai yadda ta dage da gaske take faɗa, sannan ya ce, duk da haka kina jin daɗi tunda ke ma kina taya ni. Ture sa take son yi ta kasa, Allah Kamal baka da kunya, ni fa yayarka ce kuma antinka. Bai bari ta ƙarasa ba ya haɗa bakin su. Hannunsa ya tusa cikin riganta kurum yake, yau kan bata da nasaba sai dai bata yau dai bata tsorata ba sai dai bata tashi ba, a yunwace yake komai da zafi zafi yake yin sa sosai. Ya ji ana buga ƙofa, cikin jarumta ya maida numfashi ya ce, waye? Har yanzu bai ɗaga ta ba. Yaya Kamal, Dad ya ce wai ku ake jira. Yusra ce ta yi saurin cewa, ga mu nan zuwa. Samira komawa zai yi ya ci gaba da gashi ta ce, su Dad fa suna jiran mu muyi breakfast, kuma kaga ana gamawa za mu raka ka. Share ta yi ya ci gaba da abin da yake yi. Idonsa da suka ƙanƙance ga wani irin ja da suka yi har abin ya bata tsoro. Ki bari, wannan ce fa dama ta ƙarshe don na san raba ni da ke za su. Ka bari kaɗan nan gaba kaɗan. Baya cikin hayyacinsa.
Dan bai ma san me yake faɗa ba. To na ji, ka zo mu je, in muka yi breakfast kafin su gama shiri sai mu je ɗakin ka. Ya san wayo take son masa, sauka yayi daga kan gadon zai fita ta yi saurin tsayar da shi, haka zaka fita? Ta taso tana gyara masa rigar tasa, duk ta cukurkuɗe, ga botirin duk sun cire. Lips nata yake kallo, ya kama hips ɗinta har ta gama. Je ka to, ni kuma zan zo daga baya. Kowa na gidan bai yi wani karin kumallo na daɗi ba, hasali ma abincin suka caccakala kawai suka bari. Jiki babu ƙwari suka raka shi filin jirgi. Ko a mota Yusra ta ga ta kanta, sai da Mom ta ƙwanƙwasa musu ƙofa tukun ya bari suka fito. Yana riƙe da hannunta gamgam, jikin kowa ya mutu. Iya da Samira ana ta kuka, kukan rabo da Kamalu. Ƙarfe 8:30 jirgin su Kamal zai ɗaga, saura minti 15 ya keta hazo, har an fara cigiyar su su zama cikin shiri. Kamal baya ganin kowa a gurin sai ita, rungumo ta yayi sosai ya haɗa hancinsu guri ɗaya ya lumshe ido. Ki kular min da kanki, na baki amanar kanki, kar ki dinga yawo ke kaɗai, ko mutum ɗaya ki nemi security da ɗaya, kar ki je ko ina har sai kin gaya min, banda yawo da gyale. Ƙaton hijab zaki na sawa. Kiss ya kai mata baki. Baya ta yi da mutane fa a gurin, hawaye ta gani a idonsa, kukan da take ɓoyewa ne ya kuɓuce mata. Suka rungumi juna. Mom mota ta shiga don wani kuka mai cin farin ciki take, tunda ta haifi Kamal bai taɓa tafiyar sati ɗaya ba. Dad da Abba su ma dauriyar suke don yaran sun ba su tausayi sosai. Samira ta tafi gurinsu da gudu. A nan suka durƙusa suka rungume ta suka ci gaba da kuka. Mama ce mai ƙarfin halin ba su baki ta lallaɓa Kamal ya shiga jirgi. Sai da su Kamal suka ɗaga tukun kowa ya shiga mota cikin jimami da takaici. Bayan shekara ɗaya, abubuwa da yawa sun faru, ciki kuwa har da karatun Kamal. Ya dage, sai dai zuciyarsa tana cikin raɗaɗin azabar rashin matar tasa. Ya saba da komai banda rashinta. Haka ma gidan su Kamal babu wani walwala sosai, tunda dama shine walwalar tasu. Duk wanda ya zauna da Kamal ba zai ce ga fushinsa ba. Yusra bata san ta damu da shi ba sai da baya nan, har kuka take wataran na rashinsa. Ya sangarta ta da nagartacciyar soyayyarsa. Takan shiga nishaɗi duk lokacin da ta tuna bidirin da Kamal ya yi a jikinta. Kullum sai sun yi hirar Kamal, babu ranar fashi. Bai barin kunnenta ya huta, kullum suna waya ko chat. In dai yana free to ita zai zamar da ita busy. Kalamansa cike da maitar son kasancewa da ita ko nuna ta shiga hannu to babu sassauci, yana nuna in ta shiga hannu to babu sassauci. Tun tana ganin rashin kunyarsa da jin kunyar kalaman nasa, ta saki jiki take ɗan bashi amsa kaɗan, haka yana yi masa daɗi kuwa. Yusra ce kwance a kan ƙaton gadonta tana waya, da dukkan alamu wayar na yi mata daɗi. Idanunta lumshe ta ɗaura filo a kan cikinta. Ina ganin rashinki yana son taɓa min ƙwaƙwalwa. Wataran in ta surutu ni kaɗai, na kasa sabawa da rashi. Kullum zancen ki nake yi. Na yi mugun miss ɗinki. Kin san mugun miss ɗinkin da na yi? Ita kuwa tausayinsa take ji sosai. Ka ƙara haƙuri mana, ai kamar yau ne za ka dawo mu dawwama tare. Tana ji sauke numfashinsa da ƙwafa. Ai saura wata 6. Su Dad su zo zan ce ku zo tare. In su Dad da su zo zan ce ku zo tare. Ni ba zan zo ba gaskiya. Shagwaɓa ya sa mata, shi fa sai ta zo. Ba za ki kawo wa ɗalibin naki ziyara ba? Asira Asira, Iya take faɗa har ta shigo ɗakin. Yau na ga duniya, in ji Iya da take tsaye kan Yusra da ke waya. Akan kina waya kika kasa yin karin kumallo? Dariya Kamal yake ta waya don ya ji Iya sarai. Ta ji Kamal yana cewa, ba wa tsohuwar nan waya. Miƙa mata wayar ta yi ba tare da ta ce komai ba. Kuma ni sunana Yusra ba Asira ba. Kamalu yaron kirki, ya karatu? Ko gaisuwar bata bari ya gama amsawa ba ta daura da cewa, ya masu jajayen kunnuwa? Dariya Kamal ya yi tukun ya ce, ‘yar tsohuwa, ai kya bari mu gaisa ko? Ita dai Yusra ɗakin ta bari ta yi gun Mom. Cikin kunya ta gaida Mom da Dad ɗin, ta haɗa breakfast ɗinta ta yi gaba. UK wasu matasa muka gani su uku, Black American ne masu ji da kansu, duk da suna baƙaƙe haka bai hana musu kyau ba. Halima ta riga ni magana, Maman Abdul, wannan ba su Kamal ba ne? Wasu kyawawan 'yan mata ne su ma su uku. Suna tafiya suturar jikinsu babu maraba da babu. Tun daga nesa Kamal ya hange su, fuskar nan ya ɗaure tamau kamar ba tasa ba.
Ko kallon su bai yi ba yayi gaba. Su da samarin biyun suka tsaya. Bayan sun gama suka same shi bakin mota yana jiran su. Kamal, ka daina abin da kake, wulaƙanci ba shi da daɗi. Wani harara Kamal ɗin ya yi wa mai maganar sannan ya ce, to me na yi? Ai ka sani, ka san Allah Bash. Duk macen da na tsaya da ita ni na san yaudarar ta zan yi, don yadda nake ganin ka haka nake ganin ta. Bari na yi maka ƙat. Bash, wallahi mace ko tsirara za ta yi a gabana ba zan ji komai ba, mace ɗaya ce. Bai ƙarasa ba ya lumshe idonsa. Shashin jadawalin jikinta yake iya hangowa sannan ya buɗe idon nan fal shauƙi da ƙishirwar matarsa wani irin kewarta ya yi masa ziyara. Duk da ya saba bai sa ya kasa jin tausayin kansa ba, don fa shi kaɗai yake shan fama da zuciyar shi, kai har ma da idanuwansa. Shi kenan aboki, share komai mu tafi. Aikin kenan kullum waya, yau ma kamar kullum Yusra yake yi wa magiya ya fara yi mata kan cewa ta biyo su da su taho, ita kuma ta ce ba za ta bi su. Na gode miki da irin wannan ko in kulan da kike yi min. Kowa ya damu da na yi karatu amma babu mai son abin da nake so. Kina takura ni, inda za ki ce za ki gyara ni daɗi zan ji ba zan cutu ba. Kin taɓa buɗe baki kin ce kina so na amma ban damu ba ki taɓa buɗe baki kin ce kina so na ba amma ban damu ba. Kullum kina kira na da ɗalibinki, na yi miki uzuri ne. Me yasa za ki yi min haka? Cikin sanyinta ta ce, ka yi haƙuri, ba na ƙi zuwa ba ne don ba na son ganin ka ba. Ni ma ina son ganin ka, kawai dai ba na son abin da zai shafi karatunka ne. Ya katse ta, kina son abin da zai shafi rayuwata ai, dan ni ke ce rayuwata. Fir ta ƙi amincewa za ta zo visiting ɗin nashi wadda saura sati 2. Zuciye ya kashe wannan wayan yana daga cikin shirin mom. Yana kashe kiranta ya kira mom ya ce su yi zaman su ba sai sun zo ba. Ya zaci za ta lallashe shi. Ya ji ta ce, yauwa wallahi ka hutashe mu. Allah dai ya maka albarka, zan ko gaya wa babanka. To nan muka kawo ƙarshen wannan shafi, sai in Allah ya haɗa mu a shafi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku yi mana sharing da like.